To fa, har yanzu ana shirin a maka matar Baba Bola T a prison. Ko in ce a maka ta kotu a bisa tuhume-tuhume da ake mata. Wanda ba sani ba, har yanzu wani sabon rikicin kabilanci ne ya danno kai tsakanin kabilar Yarabawa, Inyamurai da kuma mutanen Bini, wato Edo kenan. To me ya haɗa maka matar Baba Bola Tinubu a prison da kuma faɗan kabilancin da ke faruwa a halin yanzu? Ku biyo ni na warware muku. Wannan ce Amaka, 'yar kabilar Ibo, ko in ce Inyamura mazauniyar ƙasar Canada. Ta tara ƙawayenta a cikin live ɗin TikTok take cewa fa yanzu lokaci yayi da ya kamata a fara sakawa Yarabawa da kuma mutanen Edo guba cikin abinci su ci su mutu. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Time to start poisoning the Yoruba and the Benin. Put poison for all una food for work. Put poison for una water. Make una dey buy. This kind hate when I get for una so, it go last forever, forever.
Kamar da ce fa tsanar da ta musu fa ta har abada ce. To kafin ka ce mai social media ta ɗauka fa ake shirin a ɗauki mataki akan Amaka. Ƙungiyar Nigerians in Diaspora ta shigo cikin wannan lamari. Uwa uba, 'yan majalisar wakilai, wato House of Rep daga Najeriya, sai suka rubuta wa hukumar Canada akan a ɗauki mataki akan ta. To an ci magana ta mutu kwam, sai aka ɗauko tsohon bidiyon matar Baba Bola T tana magana. Ai take jida take cewa fa Inyamurai, ƙasar Lagos ba ƙasar Inyamurai bace ba, kuma kada wani Bayarabe ya saka wani Inyamurai jiki. Har take cewa Inyamurai ba su da gado a Lagos. Ta dai ga maganganunta a cikin bidiyon kamar yadda kuke gani. A ƙarshe ce, "We will inherit the Igbos in Lagos by God's grace." To shine 'yan majalisar wakilan suka kai ƙara da cewa fa Inspector General of Police ya kama duk wani wanda yake magana take ingiza faɗan ƙabilanci a Najeriya. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
As Southwest lawmakers at the National Assembly petitioned the Inspector General of Police, Kayode Egbetokun, to arrest and prosecute the sponsors of the Igbo Must Go agenda on social media, netizens have argued that some people in leadership positions may also have to be invited by the IGP. This is as an old video of Nigeria's president's wife, Senator Oluremi Tinubu, has resurfaced online.